Wannan shine airdrop ɗin da za mu nuna muku yadda za ku yi participating a cikinsa, wato ya fito daga Avalanche blockchain. Idan kai trader ne, na tabbata ka san wannan blockchain ɗin domin ba ka rasa trading a cikinsa ba. So a yau sun fito mana da wani social Pi wanda za mu yi farming da ikon Allah, wanda zan nuna mana step by step yadda za mu yi shi. Hello everyone, jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACT TV Africa. In this video, insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi participating a cikin wannan airdrop ɗin wanda aka kawo mana, wato daga Avalanche blockchain. Wannan token da za mu yi farming already yana cikin kasuwa, yana da almost 13 million MCAP. Sannan an yi staking na 380 million a arena. So don haka 'yan uwa, bai kamata ku yi wasa da wannan farming ɗin ba. So insha Allah step by step idan kun biyo ni zan nuna muku yadda za ku yi participating a cikin wannan airdrop. So abin da nake roƙo a gare ka shine, ɗan uwa, idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACT TV Africa, ka taimaka ka danna mini subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all da sanda muka ɗora bidiyo a sanar da kai. So amma ɗan uwa ka sani, kafin ka shiga kai tsaye domin rajista na wannan airdrop ɗin, so ka tabbatar da kana da personal account na Twitter ɗinka wanda ba shi ne account ɗinka da kake fafutuka da shi domin ka ga ya yi growing, ya girma, duniya ta san da shi ba. So abin da nake nufi a nan shine ka nemi wani account ɗin wanda ko da an rufe shi, tunda Elon Musk yakan rufe wa mutane account idan ana farming na social Pi haka. So shi yasa muke recommended akan cewa lallai ka nemi wani Twitter account ɗin wanda ko da an rufe shi baka da matsala. So a taƙaice idan baka da shi, za ka tafi a email ɗinka ka ƙirƙiri sabon email, babu wahala, sai ka buɗe Twitter account ɗinka, shi kenan sai ka yi connecting da shi, masha Allah. So bari na tafi kai tsaye domin nuna muku yadda za ku yi. Da fari abin da za ka yi shine wannan link ɗin da na ajiye maka a cikin Telegram channel ɗinmu. So abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa shi kamar haka. So idan ka zo ka taɓa shi kamar haka, firstly inda zai kawo ka, za su buƙaci ka yi connecting ita wannan Twitter account ɗin naka. So abin da za ka yi, sai ka zo ka taɓa wannan connect ɗin. So idan ka taɓa connect ɗin, so zai nuna maka haka. Wato suna da buƙatuwar cewa ka yi installing shi wannan app ɗin nasu. Tunda ba za ka tafi Play Store ka yi downloading ɗin shi ba, sai aka ce ka yi downloading ɗin shi a nan gurin. Kawai sai ka taɓa haka, already sai ka yi downloading ɗin shi. So kana taɓawa za ka jira shi, wanda idan ka zo nan gurin ka duba a haka, ok, ina cikin Telegram ne shi yasa ba za su nuna mun ba. So amma da a Chrome browser ne, a nan gurin za ka ga wajen downloading, idan ka taɓa shi so za ka ga yana tahowa. Already yana sauka, za ka je ka yi connecting ɗin Twitter account ɗinka. So yana kawo ka nan gurin, abin da za ka yi shi ne a nan gurin inda aka ce authorize, sai ka zo ka taɓa shi. So automatically kana taɓa shi zai maka register ya kai ka cikin application ɗin kamar haka yadda za ku ga gashi ya nuna muku. Yauwa, so kamar yadda kuke gani gashi nan already ya riga da ya yi mun. So nan already na riga da na kammala register, na riga na kammala register. So nan already na riga da na kammala register. So abin da za ka yi a nan gurin shi ne, na farko abin da ya kamata ka sani shi ne, abin da za ka rinƙa yi shi ne following ɗin mutane, liking, comment. Ka gane? Ka yi following ɗin mutum ko hi ne ka ce kawai. Abin da ake buƙata ka yi kenan, ka yi posting shi kenan. Sai nan ka yi liking, ka ce posting, ka yi retweet, ka ce wannan. So haka za ka yi. Haka za ka dinga yi. So a haka za ka bi ka tara point wannan kenan. Ka tara token ɗin kai ba point ba. So wajen wallet ɗin nan za ka ga a nan gurin Za ka ga gashi nan, wanda gashi nan na yi earning 0.025 na token ɗin. So kai ma haka za ka gani a wallet ɗinka. So idan ka dawo home page, idan za ka yi following ɗin mutum, misali, kun gani ina amfani da wannan account ɗin ne. Gashi nan Khadija Yusuf, ga username ɗin nan shine DJ50, DJ50. So idan za ka yi following ɗina misali, za ka iya zuwa kai searching ɗina. So duk wanda ya following ɗina zan yi following ɗinsa daga baya. Za ka iya zuwa ka taɓa wajen search, sai ka rubuta DJ50. So kana sa DJ50 kamar haka, username ɗina zai fito. Kada ka ba da gap, to in kai haka misali zai ɓace. Ka lura za ka ga nan ya ba da gap. To amma in ka haɗe shi haka za ka ga ya fito. To haka idan ka yi haka kawai za ka duba, sai ka danna following, sai ka yi following ɗina. So kun ga mutum 12 sun yi following ɗina. So duk wanda ya following ɗina zan shiga haka in duba kamar haka, zan bi in following ɗin kowa. Kamar haka zan bi na yi following ɗin duk wanda ya following ɗina in sha Allah. So wannan kenan yadda za ku yi. Sannan idan za ka yi posting, wannan alamar plus ɗin nan ita za ka zo ka taɓa. So idan ka taɓa ta kamar haka, sai ka zo nan ka rubuta abin da kake so ka rubuta. Kawai sai ka danna posting, sai ka posta shi. Sai ka taɓa nan, za ka ga sun ce maka "Post now", sai ka taɓa shi. So zai tafi kamar yadda za ku gani. Gashi nan za ku gani ne posting wannan, gashi nan duka nan ni ne posting da sauransu. Gashi nan za ku gani. So haka za ka yi. Sannan nan gurin, na nuna muku wajen searching mutum idan kana buƙatar ganin mutum. Nan wajen notification ne, nan wajen voice ne, voice in kana son kai magana ko waƙa da sauransu. Nan kuma wajen messages ne, nan wajen wallet kamar yadda na faɗa muku. So 'yan uwa, in sha Allahu na san zuwa yanzu kun fahimci yadda za ku yi participating kuma da samun airdrop a cikin wannan farming da muna yi na SocialFi. So don haka nan zan kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kun ji daɗi, ku taimaka ku danna mun subscribe, sannan ku.